Ina ji na yi wannan maganan taron Salanga TV watanni can baya. Ina son tabbatar muku 'yan Arewa, 'yan kuma an koma tsantsan ana maganan Malam Bahaushe da Malam Bafulatani, na uku su ne kabilu. To babu abin da Allah bai wa 'yan Arewa. Maimaici ne zan yi, kuma kusan kowai da nika yi wannan magana a wancan taro kusan watanni 5 nan can baya na yi wannan magana, kuma zan maimaita a wannan ƙungiyar. Don Allah roko ne zan yi. Hausa Fulani, abin da Allah ya muku, don Allah ku yi amfani da ita don a dinke barakan da ke Arewa, ko rashin fahimtar juna, ko rigingimu da fitintunu da ake kawo mana Arewa. Dole ne mu yarda ce akwai abin da ke faruwa a Arewa da ba masu. Na yi wani bidiyo jiya, na ce kusan nau'in fitintunu akwai ta Arewa, kuma muna da dama mu gan ƙarshen wannan rigingimu da ke Arewa ko fitintunu, kuma Allah zai taimake mu, kuma za mu yi nasara. Ba abin kunya a ce ni mutumin Arewa, don wurin ne da Allah ya kaddara zan zauna, kuma an haife ni a Arewa. Ko na so ko ban so ba, dole zan kawo gudunmuwa na yadda Arewa ta zauna lafiya. Amma abin takaici, an sami mu 'yan Arewa, an sami mu 'yan uwanmu sun sami damuwa da rashin adalci, suka shiga ta'addanci. Ba wai ina goyon bayan ta'addanci ba, amma 'yan Arewa dukanmu mun taba zauna mun natsu mun tunani me yasa yaran mu shiga ta'addanci? Sai dai zargi mun iya, zage-zage ne kadai mun iya. See, I'm not saying that somebody should buy my idea. I don't want you to buy my idea. I'm a frank person, I'll tell you the truth. Lokacin da yaran nan sun fara yan rigingimu, kun sa abin da ya dame ni? Mu 'yan Arewa da Musulmi da Krista mun ce ba mu ba, ko ba haka aka ce da farko ba? An yi ta zage-zage a media, wai ba yaranmu. To duk suka damu karɓe su yanzu, su yaranmu ne yanzu? Because you never apply justice in the beginning, that's why there's a problem. And at the end of it, there will be problem. I'm sorry, you are a lawyer, and you know legal implication more than me. Kun ce yaran ba namu ba, to yanzu zama namu ne kamun karɓa? Inda lokacin shawarar muka bayar 10 years to 11 years ago, muna cewa don Allah zauna da yaran nan. Muna ji wani suna ce wai a'a, kada sasanta da su. Wallahi ƙaryan ku, ku ce a kowa from villa down to the local person on it, ba wurin da aka yi yaki da ba koma teburin shawarwari ba. So we are only deceiving ourselves. Ko yaran ko da kyau ko ba su da kyau, ƴaƴanmu ne. Amma mu san menene ya sa yaran da suke wani abu. Ba mu je ko ina ba, aka ce mana ga barayin daji. Su waye barayin daji? Ba yaranmu ba? Rashin adalci ya sa su shiga daji, sun doki makami. I'm sorry to say this, but I'm not apologizing that I'm saying the wrong thing. Rigiman da an hada Malam Bahaushe da Fulatani, makwabta ne, yan uwan juna ne, suna karkashe junansu. Me aka yi wa Bafulatani? Kuma me aka yi wa Malam Bahaushe? Ba a samu rashin adalci tsakaninsu da junansu ba? Me aka yi yan arewa suka yi? Me manyanmu suka yi? Ina malamanmu? Ina fastocinmu? Ina shugaban yan siyasa? Ina sarakunanmu? I'm saying it without any regret. Yau ko na shan wahala. A ce mana ba a sani ma, sai a yi mana roman baka, a ce mana Arewa, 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 don in ba mutane akwai Arewa? To ana karkashe mu, mai sun ce? To na fada, kuma ban sa baki na cikin tulu ba. Da microphone da ke magana. It's very painful. Tsakani da Allah, bari ga muku wani misali. Na ta wannan magana kusan shekaru 2 kenan kafin mata ta rasu last year. Nan hoda ya sani. Da ina jin kunya in buɗe bakin in ce ina da jinin Fulani. But today, in the midst of crisis, I still say I'm a Fulani blood because I'm a grandchild to Fulani people. Ba na goyon bayan mai laifi.
Amma babu yadda mutum zai abu ba tare da dalili. Our elders, our leaders in the north, it's the only thing they know is to ask us for their votes, and we give them votes. Is that all? Haka su Sardauna suka bar mu, su Tafawa Balewa suka bar mu, ba mai rikon amana arewa. I'm hot and I will talk. The only thing, they will do away with me, but duk wanda zai gama da ni, za mu haɗu a gaban Allah, akwai ranar hisabi. Finally, ba a gama maganan 'yan barayin daji. To, ina son tambaya ga lawyer nan, ranka ya daɗe, ana barayin daji ba na gida? To, na gida ne suka haifi na daji. So a bincike mu duka, da na daji da mu na gidan, sai a kai mu gaban kuliya. Sai let me tell you, wallahi ku ji ni, go and write it. I've said over 10 years, in arewa bai zauna lafiya ba, wallahi na ta zama lafiya. Karya muke yi. Su wa ke jan zaren? Su wa ke mulkin? Akwai irin ni'imomin da Allah bai yan arewa ba? Akwai irin nasarar da ba mu yi ba? Ana ce ba mu da ilimi, wace ba mu da ilimi? Sai da ba mu shiga makarantar ba. Za mu gurza ta kuma mu fito da nasara. Amma ɗan kuwa manyan mu sun bashe mu, to a kwana tashi Allah zai ceci talaka a arewa. This is the last thing. Barayin daji da na gida, sai gashi an ce ana garkuwa da mutane. Ina son tambaya ne guda kafin je zuwa. Tsakani da Allah, an sace wa Fulani shanu su ko ba? An karkashe su ko ba karkashe su? An kwashe kakwace abin mutum ka kashe shi. Is that normal? A ina aka yi wannan? A arewa. We pretend that these things are not there. Ana rashin adalci a kusan kowane mataki. Mu kuma malamai, mu kuma malamai, we are not talking. Ina malanta, ko ta gefen addinin Musulunci ko a gefen addinin Kirista? An sa mana kiyayya da junanmu, muna yakan junanmu, muna kashe junanmu. Musulmi ya kashe musulmi, ce jininsa ya halatta. Kirista ya kashe Kirista, ko Kirista da musulmi wai suna fada. Ba mu da fada, mu makwabtan juna ne, ko a addinance, domin muna bin addinin Annabi Ibrahim da kowa na ikirari akan haka. Baicin haka, mu ɗayan Adamu ne. Allah ya sa 'yan arewa su gane, mu dawo daga cikin hayyacinmu, mu sasanta da junanmu. Allah ya saka da alheri.